أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zama na huɗu ko na biyar? Zama na biyar. Yau nawa ga wata? Yau 8 ga watan Ramadan. Zama na biyar ko zama na shida daga cikin jerin giyan zamar da muka yi a cikin karatun littafin Almashakil Zawjiya wa Turuq Ilajiha na babban malami Mahmud Ahmad Rashi. Idan mun tuna, mun kwana a ƙarshen ainihin mushkila ta uku, za mu tashi akan mushkila ta huɗu, kuma daga cikin mashakil ɗin mazaje, shine daga cikin matsalolin da maza su suke haifar da wannan damuwar a cikin gidajen aure, har a wayi gari ya zama a auren bai yi ƙarko ba, ko kuma ficincinu a cikin gidan auren ya yawaita. Ɗan uwa da ‘yar uwa, kamar yadda muka sha faɗi, a aure zama ne na haƙuri, aure zama ne na juriya, domin duk abin da zai baka kyakkyawan sakamako sai ka yi haƙuri wajen neman sa. Da haka nan dole ne ko ki so, dole ne ko kaso, ko kar ki so, ko kar ka so, ɗan uwa musulmi, a cikin gidan aure ana samun rashin jituwa, ana samun rashin ainihin wato daidaito a cikin waɗansu lamura. Amma mafi alkhairin gida shine gidan da rashin jituwarsa da rashin daidaiton da ke faruwa a cikin gidan bai zama ya ɗore ba, yana da lokaci kuma an yi masa tanaji wajen samun maganin wa'innan ababen. To domin mu bayar da rigakafi ga samuwar wa'innan ababen, ko kuma mu bayar da magani bayan abin ya samu domin a warkar, da haka nan muka tsara mai karatun littafin Almashakil Zawjiya wa Turuqu Ilajiha domin mu amfanar da 'yan uwa ma'abota zama a cikin gidan aure. Mala ya ce matsala ta ku almushkila athalisa, matsala ta uku da maza suke da shi a cikin gidan aure, yuhaddadu bit talaq, sai su rinka yi ma matansu barazana da zan sake ki. Suka mayar da kalmar saki na zan sake ki a matsayin abin da za su yi ma mata barazana da shi don su tada musu hankali, domin su ainihin nuna musu cewa suna da iko, suna da dama akan haka. Malam ya ce min al-umur al-mu'sifa, daga cikin abin ban haushi, abin bacin rai, abin tausayawa, abin ainihin ganin cewa abin bai yi ba, wal khatira, kuma abin da ya zanto abin haɗari, fi hayati usra, a cikin rayuwa ta zamantakewar aure, ala athafil asbaba, daga cikin ababen da suke hura wuta, yuhaddadu zawji bit talaq, shine sai kaga miji yana yi ma matarsa yawan barazana da zai sake ta. Idza bakal atfalu, kawai dan yara sun yi kuka da daddare, haddada bi talaq, sai ce in baki kula da su ba, kin sa sun daina kukan nan, wallahi sai mu rabu. Idza ta'akhkharatul miskina, ko kuma idan ta ainihin jirkirta ita wannan baiwar Allah mutumiyar kirkin, fi i'dadi da'am, kawai dan bata gama abinci da sauri ba sai kama mata barazana, kai ya ba, ko bata goge mai kaya da kyau ba, haddada bi talaqi, kawai sai rinka mata barazanan zai sake ta. Idza kasira ahadul atfalu ka'san, ko kuma ƴaƴanta ne fa suka karya kwano a cikin gida, aw fanjanan, ko suka ainihin lankwasa wani roba a cikin gida, ko suka wani barna wanda bai dace ba, haddada bi talaq, sai ka je na mata barazanan zai sake ta. Wa kam min usra, malai ce da yawa ana samun gidajen aure tashattatat shamlaha bi sababi talaqin, nagartar wannan gidan auren yana watsewa, yana wargajewa, yana lalacewa bi sababi talaqin, saboda saki da aka wayi gari mai gidan yayi. Da 'ya'yan suna kan tarbiya, matar tana kan tarbiya, 'ya'yan suna kan daidai, suna jin magana, ba sa shaye-shaye, ba sa barna, ba sa yawon banza, suna yin abin da ya kamata, su je masallaci akan lokaci, suna da ƙwazo wajen karatun Alkur'ani. Amma da zaran ya zo ya sake ta, sai ka waye gari ka ga an same ni tashattatat, sai ga gidan ya watse, shamlaha, wannan nagartan na wannan gidan, bi sababi talaqin, saboda wannan sakin da ya faru tsakanin mata da miji. Kai tasara'u fihi ar-rajulu, me yasa mazaje suke saurin yin saki? Da yayi sauri yayi saki kuma sai ya zo ya zama masa mai, ya zama mai barazana, ya zama mai damuwa a cikin ainihin rayuwarsa. Dallaka zawjatahu bi sababihi, saboda ya saki matarsa saboda wani sababin da bai dace ba. Wa kathirun min al-azwaji, malin ce da yawa daga cikin mutane suna rayuwa ma'aurata, ya ishu ma zawjatihi, za ga mutum yana ta rayuwa da matansa fil haram, a cikin haram, saboda ta yi abu kaɗan sai ya sake ta, daga ta yi abu kaɗan sai ya sake ta, sai su waye gari zaman auren babu shi, sun koma suna zama ne na haram, saboda yana da saurin saki.
Haba mazaji, me ya same ku ne dan an baku iko, an baku dama, kuna da ƙarfin da za ku iya sakin mataye, sai ku waye gari ku mayar da shi wata ɗabi'a, ko ya ce ku mayar da shi wani abin da ainihin bai taka kara ya karya ba. Manzo Allah sallallahu ya tsoratar fa, yake cewa idan bawa ya saki ainihin baiwa, al'arshin Allah madaukakin sarki yakan girgiza, saboda yayi wani abu mai girma da ba kowa zai iya ɗauka ba, ba kowa zai iya jurewa ba. Alal akalli ya kamata a ce a shekara 2 ko a shekara 3 ba a ji an yi saki ba, a shekara 2, a shekara ko ba a gaba zawara ba. Idan har kuna nufin Allah da manzansa, za ka yi haƙuri, ita ma za yi haƙuri. Dan uwa musulmi, saki ba ainihin wato wani abu ne da aka ce kai mace bulala da shi, a'a, saki ibada ne. Da haka ne yake da adab, da haka ne yake da shurut, da haka ne yake da qawaid. Idan ka saba wajen yin wannan abun, Allah madaukin sarki ya ce zai jarabce ka. Da haka nan ana samun da yawa daga cikin mazaje saboda saurin saki har su waye gari ba ma sa zaune tare da matan ta hanya ta halas, imma li annahu la yafqahu ahkam at-talaq, ko dai saboda yi san hukunce hukuncen saki ba, da haka ne shi yasa har ya waye gari ya sake ta, ya waye gari ba ta zaman matansa. Aw bi sababi fatawa, ko kuma ya ji ya ci karo da fatawar waɗansu malamai jahilan malamai wa'inda la ya'lamu min fiqh at-talaqi shay'an, ba san komai ba game da hukuncin saki ko kaɗan. Da haka nan sai waye gari ma ya saki matarsa, babu aure a tsakaninsu, amma su ci gaba da zama. Wannan fitina ne, wannan annoba ne, wannan bala'i, wannan hadarin ma yafi hadarin me, yafi hadarin sakin ainihin girma. Malin cewa hada min mazahir su'i khuluqir rajul, me ke jawo irin wannan abin har namiji waye gari yana zama tare da matarsa zama na haram? Wannan yana faruwa ne saboda muzahir su'i khuluqir rajul, saboda mugun ɗabi'a da mugun hali na mazaje. Hina yutlaqu lisanahu, yarda yake wasa da harcensa, wa yu'awwadahu ala kathratil halafi, ya dinga juya harcensa wajen yawan rantsuwa bi talaqin, cewa zai saki matansa, wa tahdidi zawjatuhu, da yawan tsoratar da matansa bihi, da wannan harkar na saki, bainal hina wal akhar, da safe ya mata barazana, da yamma ya mata barazana, da daddare ya faɗi magana mara daɗi. Ba shi da aiki, ba shi da ɗabi'a sai magana akan saki, zan sake ki, waye kaza da kaza, har ya zo ya faɗi maganar wani lokaci ma ya sake ta. Da haka ne shi yasa ainihin yake da ainihin haɗarin gaske mutum ya zanto yana wasa da abin da ya waye gari kamar aimanut talaq, kamar yadda Malam Abdurrahman mai Akhdari ya faɗi, ya ce yana daga cikin abu masu girma da ya kamata bawa ya kiyaye, daga ciki akwai abin da ke kira suna wa aimanut talaq, da rantsuwan saki. Kar ka mayar da saki wani abin da zaka rinka samun kariya, dan ka hana ta fita, dan ka hana ta yin ba daidai ba, dan ka sa ta yi daidai, dan ta yi maka da'a, dan ta yi maka biyayya, dan ta baka abin da kake so, dan ta mika ma abin da take buƙata. Ka waye gari kana mata barazana da saki. Dan uwa musulmi, saki ba aibu ba ne. Yar uwa musulmi, dan an sake ki, in an bi dokoki, an bi sharuɗoɗi, ba abin kunya ba ne. Idan Allah madaukakin sarki zai magana akan saki a cikin Alkur'ani, ba yayi ba ne dan ayi mata barazana da shi. Dan uwa, ka yi haƙuri, ka daure, ka ciji, ka kawar da wannan abu, ka daina hararan shafin saki. Ya zanto shafi na saki a cikin rayuwarka babu shi, babu maganansa, baka kuma tattaunawa a kansa. Malin ya ci gaba yake cewa waje alamina talaki wasilatan, sai su waye gari su zanto sun riƙe ainihin saki wata hanya ce irhabin, wajen yin matayensu barazana, su razanar da su, wata khawifin, ko su tsoratar da su. Sai su waye gari kaga wayannan mazajen da ba su san hukuncin aure ba, ba su san darajar aure ba, ba sa girmama matarsu, sai su riƙe sake a matsayin hanyar barazana da hanyar tsoratar da masansu. Allah madaukin sarki bai saukar da saki a matsayin wannan abin ba. Allah madaukin sarki bai shar'anta ai saki saboda barazana ba, saboda tsoratarwa zuwa ga mata. Wannan matsala ce daga cikin masailin da maza suke haifarwa a cikin gidan aure. Wa alam, ka sani, ayyuhaz zawj, ya kai dan uwa musulmi wanda yake da aure, anna talaq, ka sani shi saki, ma ja'ala zalika, ba sanya shi dan haka ba, bal lahu hukmun, yana da hukunci shar'iyyan da shari'a ta ce, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ce, wa in yatafarraqa, idan har zaman auren ya gagara, aka kai aka kawo, aka zo aka yi sulhu, aka yi lallashi, aka yi kaza, aka yi kaza, wa in yatafarraqa, idan har rabuwar ya zo ya samu, an rabu gaba ɗaya, yughnillahu kullam min sa'atihi, Allah zai wadatar da kowane ɓangare daga cikin da ainihin yalwarsa. Shine Allah zai haɗa ta da wani mijin nagari, Allah zai haɗa ka da wata matan managarciya wanda za ku yi zama na jin daɗi, zaman kwanciyar hankali. Amma menene sharaɗin? Sharaɗin shine idan dukkaninsu sun yarda cewa rabuwar shi yafi, kuma kowanne zai raba da ɗan uwansa ne dan Allah, ba saboda dalili daga cikin dalili na san rai ba, ba saboda sababi daga cikin sababi na san rai ba. Misali, mu ɗauki alal misali, mutum ne ya zo neman yarinya saboda ya rudu a lokacin soyayya, ya ji kamar ƙwaƙwalwa, ya ci kamar zuciya, ya kasa zauna ya yi tadabburi. Aka ce a je a gwada, aka gwada, aka ce shi ba AS ba ne, ita ma ba AS ba ne. Aka waye gari akwai aure kenan tsakanin su ko?
Sai bayan wani lokaci, rana tsaka kawai sai ya zo ya ce mata ya je ya ƙara gwada jininsa, amma yanzu an waye gari an gan shi shi AS ne, amma shi kaɗai ya je ya gwada, bai nuna sakamako, bai yi komai ba. Da haka nan sai ya ɗauki alƙalami, sai ya rubuta takarda, sai ya sake ta. Wannan ayar ba za ta yi aiki a kansa ba, wayan ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ata, domin lalle lalle zahiri akwai wani abin da ya ɓoye yake so ya rabu da wannan matar tasa. Bayan sun haihu ɗaya ko sun haihu biyu ko sun haihu uku, kawai sai ya zo da wani salo: ni fa yanzu na fahimci cewa ni AS ne, kuma ke ma AS ne, da haka ne yanzu aure tsakanin ba zai yiwu ba. Kawai sai ya ɗauki takarda, sai ya rubuta, sai ya ce ya sake ta, domin kar su waye gari su haifi wanda yake ainihin sikila. Kaga wannan ba dan Allah ba ne rabuwar auren, akwai wani abu behind haka. A lokacin da za a auren ka ce kai ba AS ba ne, a lokacin da ake zaman auren kuna zaman jin daɗi kai ba AS ba ne. Domin Allah madaukin sarki ya mallaka maka saki a hannunka, dan uwa. Allah madaukin sarki bai mallaka maka saki a hannunka ba domin ya waye gari hanyar tsoratarwa da hanyar barazana zuwa ga ainihin wato mataye. Ulula awliya awliyat awliyatun qabla at-talaq. Malai ya ce yana daga cikin sharadi da ka'ida na saki shine waliyanka da waliyanta ana buƙatar su zo waje ɗaya kafin a waye gari a ce an yi saki. Ba haka kawai ba sai ka zauna sai ka ce na sake ki. A'a, da za a baka auren, da waye da waye suka taru suka baka auren? Ba waliyai suna nan ba? Ko babu waliyai a wajen? Ba akwai shaidu ba? Malamai suka ce irin shurut da qawaid da aka bayar lokacin da za a daure, irin shurut da qawaid din aka bayar lokacin da za a yi saki. A mazhabar Ja'fariya, in ka saki matanka daga kai sai ita bata saku ba, babu wannan sakin, la yu'ad, baya ƙirga sa. Sai ka zo, ta zo, iyayenta sun zo, iyayenka sun zo, waliyanka sun zo, waliyanta sun zo, ga shaidu an tara, sai a waye gari sai a tattauna. Domin Allah madaukin sarki ya fi son auren ya ci gaba akan a waye gari wannan auren babu shi. Sai a gani idan sulhu ya samu, wa uhdiratil anfusush sha, mutum ya kawo kansa ruwa domin ainihin ayi sulhu. Wa sulhu khair, ayi sulhu shine mafi alkhairi, tunda kun waye gari kun zanto mata da miji. Idan ko ya waye gari hakan bai samu ba, ya ki faruwa, dole sai an rabu, sai ka sake ta a gaban waliyin. Qad shara'a Allahu al-islah bayna az-zawjayn, domin shi Allah madaukin sarki ya shar'anta ayi sulhu ne tsakanin mata da miji, allati tajma'a ash-shamla, wanda ainihin wato aka hada su waje dai suna zaune, wa tab'ada subh at-talaqi ta shabbaha at-talaqu, wanda ainihin kuma suka kai zuwa ga ainihin ana neman arbu, ana neman ai saki. Wa min zalika bil wa'z, farko sai a tara ainihin mutanen kirki bayan Allah, sai su yi masu wa'azi, ko kuma sai kai matan naka wa'azi: ki ji tsoron Allah, kaza kaza, ki bar wannan barnan, ki bar wannan abin da yake ba daidai ba. Idan bata ji ba, wal Hijr, sai ya kaurace mata. In bata ji ba, wad darb, sai mata bulala al yasir, amma bulala mai sauƙi wanda ba zai kumbura fata ba. Fa idza lam yanfa al wa'z, idan wa'azi bai yi amfani ba, wal hijru, karkacewa bai yi amfani ba, kama qala fi qawlihi ta'ala, kama faɗin Allah madaukakin sarki, wallati takhafuna nushuzahunna, wanda ake jin tsoron karkacewarta da barnanta da yin ba daidai ba, fa'izuhunna, kai mata wa'azi, wajuruhunna, kai mata ainihin hijira, fil madaji, ka tsallake ta daga kan gado ne, ba kai tafiya ba ka bar kasan, a'a, idan ta ki, wadribuhunna, Allah ya ce ka duke ta dukan da ba zai fasa fata ba, ba zai kumbura fata ba. Fa in ata'anakum, ka ji tsoron Allah dan uwa, idan ta maka da'a ta gyara, fala tabghu alaihin sabila, Allah madaukin sarki ce kar ku kura ku nemi hanyar da za ku waye gare don ku cutar da su. In ta maka da'a ta waye gare ta maka da'a 100% cikin abin da ake neman gyara, sai ta gyara. Da kazama ce, ta daina kazanta. Da tana da yawan yawo, ta daina yawan yawo. Da tana da yawan magana, ta daina yawan magana. Da ba ta ji, ta dawo tana jin magana. Allah ya ce fa in ata'anakum, in ta muku da'a, fala tabghu alaihin sabila, kar ku nemi hanya da za ku waye gari ku cutar da ita. Inna Allah, ka sani lalle Allah madaukakin sarki cikin lamarinka da cikin lamarinta aliyan kabiran, mai iko ne, mai dama ne, mai ƙarfi ne. In ka ɓoye ka cutar da ita, Allah ya sani, Allah zai kama ka. In ta ɓoye ta cutar da kai, Allah ya sani, Allah madaukakin sarki zai kama ta, ba zai ɗaga ma kowa kafa ba. Malai ce wa min zalika, yana daga cikin hanyar da ake bi kafin a raba aure, ba'athul hikmaini, a tare da waɗansu masu ainihin masu hikima, min ahli zawj, daga cikin ɓangaren mijin, wa ahli zawjatu, da kuma ɓangaren matan, inda wujudi shiqaq, sanda aka samu rashin jituwa tsakanin matar da miji, bainahuma, a aika waɗansu mutane a tsakaninsu, bi islahin bainaz zawjain, dan su yi sulhu tsakanin wayannan ababan. Allah madaukakin sarki ko malamai suke cewa yana daga cikin sharadi wanda za a aika yi sulhu daga ɓangaren mijin ko daga ɓangaren matan, wanda aka san cewa asali yana son auren ne. Sanda za ta auri wannan mutumin, kawunta ko innarta ko guggwanta ko babban wansu baya son auren, bai yarda da auren ba, ƙarfin shi aka fi aka yi auren.
Da ta je gidan mijin sai aka samu rashin jituwa tsakaninta da mijin. Yanzu wanda za a aika yi sulhu ban da shi a ciki. Sai idan dama asali yana son auren, sai a duba a danginta su waye dama suka yi amanna da auren, a danginsa su waye suka yi amanna da auren, sai a haɗa su waje da dama ba suna son zaman ba, sai su waye gari sai su tattauna don wannan auren ya samu. Wannan shine abin da shari'a take so, dan uwa. Da haka ne idan har shari'a tana son a zauna, bai kamata ka riki ainihin saki ba a matsayin abin da zaka rinka yi matarka barazana da shi. Kama fi qaulihi ta'ala: wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuna jin cewa matsala zai faru tsakanin matar da miji har za a samu rabo, fa ba'athu hakaman min ahlihi, ku samu mai hikima mai fasaha daga cikin ainihin danginsa, wa hakaman min ahliha, da mai hikima mai fasaha daga cikin danginsa. In yurida, idan da matar da mijin islahan, a cikin zuciyarsa suna son juna, suna ƙaunar juna, kuma suna son abin da yake faruwa a tsakanin a samu sulhu, shine za ta bari shi ma zai bari, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah madaukin sarki zai hada zukatan, za su fahimci juna. An gane magana? Domin inna Allah, lalle Allah madaukin sarki kana aliman, Allah ya san abin da yake gudana a cikin zukatansu, da matar da mijin duka Allah madaukin sarki ya san abin da ke cikin zukatansu. Khabiran, kuma zai bayar da labari a farfajiyar kiyama me suka aikata, me suka ɓoye, me suka tabbatar da shi a cikin zuciyarsu. Ashe kaga zaman aure abu ne wanda ake buƙatar a dabaibaye mutum da me da aya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya fahimci ainihin wato matsala ta zaman aure zama ce na ibada. Ana buƙatar ame, kana buƙatar wani kundi da zai shiryar da kai, wani kundi da zai daidaita ka, wani kundi da zai hana ka me saban Allah da zalunci, ya hana ki saban Allah, ya hana ki zalunci. Shi yasa malam ya ce yana daga cikin matsala ta biyu daga cikin matsalar maza me jahiltar dokoki da shari'a na gidan aure. Idan bai san addini ba za a yi ta zama ta mai wani abu, ita sai ya ɗauka wannan abun ai ta saba ma addini, ko ya mata wani abu sai ta ɗauka cewa wannan abun ya saba ma addini. Da abin da ya saba ma addini da abin da bai saba ma addini ba a wajen ta ya saba ma addini kawai, da abin bai mata daidai ba da daɗin rai. Jahilci ne ke jawo irin wa'annan ababan. Malam ya ce fa in lam tanfa hadhihi alwasa'il, idan aka kawo ainihin wato dangi daga ɓangaren ta da ɓangaren sa suka zo suka waye gari suka zauna, amma ba a samu fita ba, wala mai tayassara sulha, sulhu bai samu ba, wastamarra shaqaq, fada da rikici suka faruwa a tsakanin su, shuru'a lizawji, yanzu shari'a ta ba miji dama at-talaq, yana iya sakin masansa idan kana sababu minhu, idan laifin, idan matsalan daga wajen matar ne ko daga wajensa ne. Wa shara'a lizawjatu, ita ko matar an ba ta dama ita ma al-mufadatu bil mali, ta ɗauki wani yanki daga cikin dukiyarta ta bayar, idan lam yatliqaha biduni zalika, idan mijin nata ya ki ya sake ta bayan yana da matsala. Me kina ake kira suna hul'i. An ba ta dama ta je ta bayar da wani abu a sake ta. Yar uwa, ki ji tsoron Allah lokacin da zaki bayar da wani abu domin a waye gari a sake ki hul'i, ki tabbatar da cewa dalilin ki a hannunki wanda kike da shi na cewa ya kamata a sake ki rabu da wannan mijin, wajen Allah madaukakin sarki karɓaɓɓe ne, kuma Allah madaukakin sarki ba zai ainihi ba, ba zai miki ukuwa ba saboda kin waye gari kin nemi saki bayan baki dace da saki ba. Malam ya ce idza kana al-khadau minha, idan kuskuren daga wajenta ne, wato in kuskuren daga wajen shi ne, awul bughada, ko kuma akwai kiyayya a tsakaninsu, ta tsane shi ba ta son sa, wannan soyayyan ya canza ya zanto tsana, ya zanto kiyayya, kaga zama ba zai taba daɗi ba kenan, dan ba za ce abin da yake so ba, shi ma ya ji ya tsane ta, yana daga cikin kiyayya, kaga zama ba zai yi daɗi ba kenan. Domin menene? Babu yadda za a yi mata abin da ya kamata. Da qaulillahi subhanahu wa ta'ala, Allah yake cewa at-talaqu marratani, saki su biyu ake yin sa, ayi a ƙara saki. Fa imsakun bi ma'rufin, idan ka sake ta, fa imsakun, kana so ka dawo da ita, ka dawo da ita bi ma'rufin, ka dawo da ita ka kyautata, ka ainihin tsara abu kyakkyawa, kar ka ainihin munana mata. Aw tasrihun, ko kuma idan ainihin zaman ya ƙare, ka batta ta tafi ta je ta yi wani auren bi ihsanin, da kyautatawa. Shine ma har ana buƙatar ka bata wani abu wanda za ta yi zama kafin Allah madaukakin sarki ya kawo mata miji. Kana ya bata miliyan 1, kana ya bata miliyan 2, kana ya bata miliyan 150 dan ta riƙe a hannu, dan ta waye gari ta ainihin riƙe a hannu, kar ta sha wahala kafin wani mijin ya zo ya aure ta. In kana da arzikin, kana da dukiyar kenan. Dan kun rawa shi kenan yana nuna cewa kun zama abokanan gaba ba. Haba dan uwa musulmi, a lokacin da kuke son juna, kuka kaunaci juna, kuka zauna tare, har Allah madaukakin sarki ya kaddara ma akwai haihuwa a tsakaninku, wanda an kalli wannan abin haihuwa za a ganka a jiki, za a ganta a jiki, duk duniyar nan baku isa ba, tun da kun riga kun hada ainihin me, kun hada sinadari ɗaya, kun samar da wani abin halitta, kun zama ɗaya, duniya har ta nade kuna nan a ɗaya. To menene naka dan ka kyautata mata? Menene nata dan ta kyautata maka? Me dan ta fi ka arziki ta baka wani abu? Menene dan ka fi ta arziki ka bata wani abu? Babu aibu a ciki, babu asha a ciki. Mala ya ce wala innal wala annal firaq, Ka sani rabuwan aure bi ihsan, da kyautata, khairun min ash-shiqaqi, shi yafi zama alkhairi da a ce an zauna ana ta fada. Ko rabu da kyautatawa yafi a ce an zauna a gidan auren amma ana ta rikici, ana ta fada. Wal khilafu, a ce kullum ana samun saɓani. Wa adami husulul maqasidin nikah, a waye gari ba a samu asalin maqasudin da yasa aka ce ya aure ba. Allati shuri'a min ajliha, wanda Allah madaukin sarki gashi dalilin da yasa ya shar'anta ya ce ya aure. Waja'ala bainakum mawaddatan, a samu soyayya, a samu ƙauna, a samu kwanciyar hankali, a samu natsuwa. Kaya aure amma ka firgice, kaya aure kana cikin tashin hankali, kaya aure kana cikin damuwa, kaya aure kana cikin ainihin rashin jin daɗi da kwanciyar hankali. To menene amfanin wannan auren? Shari'a bata yarda da irin wannan auren ba. Idan an samu ashiqaqi bainahuma, sai a kawo masu sulhu tsakaninsu. In sulhu ya gagara ne, sai a kai zuwa ga saki, shikenan babu komai. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى, shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya sharadi: idan ka rabu da ita dan Allah ne, ta rabu da kai dan Allah ne, da kai da ita kun raba da juna dan Allah ne, to ku kyautata ma junan ku bayan rabuwar, ba faɗa ba, ba zalunci ba, ba damfara ba, ba ainihin wulakanci ba. Allah ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ata wa kana Allah, ku sani shi Allah madaukakin sarki, wasi'an hakima. Allah yana da yalwa, yalwar Allah, gonar Allah madaukin sarki, bankin Allah madaukin sarki, inda Allah madaukin sarki ajiye ababe na alkhairi ba a san iyakansu ba. Idan kun rabu, sai Allah ya baka mata ta gari, sai Allah ya bata miji na gari, sai Allah ya ƙara maka arziki, Allah madaukin sarki ya ƙara mata arziki. Ba aibu ba ne dan kun rabu kowa ya je yayi arziki, ya samu kwanciyar hankali, ya samu jin daɗin zama. Ba aibu ba ne. Ka taya ta murna, ka taya ta jin daɗi, ta taya ka murna, ta taya ka jin daɗi. Shi Allah, shi yasa Allah ce wa kana Allah, ku sani shi Allah madaukin sarki in kun rabu kana wasi'an hakima. Allah madaukin sarki yana da yalwar ainihin menene, yana da yalwar arzikinsa, hakiman, Allah madaukin sarki cikakken mai hikima ne. Wasaha an rasulillah, ka hadisi ma ya tabbata daga wajen manzon Allah, annahu amara Thabit ibn Qais al-Ansari, ya umarci Thabit ibn Qais al-Ansari radiyallahu anhuma, lamma lam tastati zawjatahu al-baqa ma'ahu, lokacin da matansa ta ce ba za ta zauna tare da shi ba, ba saki ya zo ba kenan. Thabit ya saki matarsa. Me manzon Allah ya ce? Wa adami muhabbati halahu. Me yasa ainihin ya sake ta? Shine yaji baya santa. Wa adami muhabbati halahu, gaba ɗaya soyayya babu a tsakaninsu, ya ƙare. Wa sami harbi an tadfa ilayhi alhadiqa, da haka nan sai ta ce ta yarda, tunda babu sauran ƙauna, babu sauran soyayya tsakaninta da shi, ba ta son sa, ba ta ƙaunansa, babu abin da ya rage na soyayya a cikin zuciya. Dalilin ta kawo kenan, sai ta ce za ta bayar da wani gona allati amaraha iyaha, wanda ainihin wato manzon Allah ya umarce ce miƙa masa gona a madadin saki. Sai ta miƙa masa gona, an ya qabula al-adiqa, shi kuma ya ce ainihin manzon Allah ya ce ka karɓi wannan gonan da aka bayar a matsayin me kenan? Hul'i ba. Wa ya tallaqaha tadliqatan, sai aka ce ka sake ta saki ɗaya. Fa fa'ala zalika, sai ya aikata haka. Hukum az-zawju min at-talaq ba hada nauʼ min at-talaq, wannan nau'i ne daga cikin nau'i na saki. To malamai sai suka tattauna a nan wajen, ba magana muke akan saki ba, amma malamai suka tattauna. Idan mace ta bayar da hul'i, sai mijin ya ce ya sake ta, bayan ya sake ta kuma sai ta zauna ta yi nazari kafin safa a wajen, sai ta ce na haƙura na bari. To yanzu wai sakin da ya mata saki ɗaya ne ko a tunda ta mai da mai wani nau'i na dukiya, auren ne babu gaba ɗaya, wannan auren ne babu, sai ta je ta yi wani aure. Malamai sai suka tattauna, sadakin shi ta bashi fa. Idan aka ba da sadaki, saki ɗaya ne yake nufi?
Aure ya warware gaba.
Aure ne babu. Da aka shi sai malaman suka tattauna, suka ce a nan wani cewa aka waye dalluka ha dalikatan, ya sake ta saki, suka ce ɗaya kenan ake nufi. Idan ta shawarta, wancan malaman suka ce za ta dawo, wancan malaman suka ce babu, domin hul'i ne, maganar ta dawo babu. Shine zancen da yafi ƙarfi. Malai ce ya kai dan uwa musulmi, la taj'al zawjatuka, kar ka sanya matarka ta rinka rayuwa, ta ishi, ta rinka raya fi qalaqin, cikin dashin hankali da bacin rai, cikin damuwa, cikin rashin ainihin menene, cikin rashin ainihin wato samun kwanciyar hankali, cikin rashin ainihin menene, cikin rashin ainihin sanin mafita a cikin rayuwarta. Manzon Allah malai ce kar ka yi haka, ka dinga yi mata barazana da suke, kar ka mayar da matarka ta zanto haka, kar ka zanto kamar matarka ta zanto haka. Lamma kana rajulun inda ayi mawqifin aw mushkilatin tathuru suratuhu, idan miji ya waye gari cikin kowane lokaci, cikin kowace matsala, tathuru kawai sai ya zamanto ainihin namijinsa suratan, shikenan shi kawai riƙa huci, yana jin cewa ya isa. Wa tuzhuru isbati, ya riƙa bayyanar da ainihin menene, rashin gayyanar da ainihin wato rashin jin daɗin sa, umyanan, idan sai makance. To fala yara amamahu sawa talaq. In dai mutum ya waye gari ya zanto yana da ɗabi'a na shanu, Komai aka mai ɗabi'ar shanu, yana huci, ya rufe ido kawai, shi yana barazana. To babu abin da zai gani a cikin idon safa ce kawai saki shegiya. Haka zai riƙa gani, at-talaq kawai zai riƙa gani. Fardan li ru'yihi, shine abin da zai gani kawai, abin da yafi zama dacewa a cikin zuciyarsa, shine abin da zai riƙa gani, shine kawai abin da yafi dacewa, in sake ta kawai. Duk mutumin da ya waye gari zanto wa hadha min su ushratir rajuli li zawjatihi. To irin wannan ɗabi'a da irin wannan halin shine mafi munin ɗabi'a na rayuwa da miji zai yi da matarsa, ya riƙa ganin kawai ya sake ta ya huta. Li'annahu yaj'alaha ta'ishu fi qalaqin, domin za ta waye gari wannan matar nasa da ta mai kuskure dan kankani, sai ga hankalinta a tashe, tana cikin tsoro, tana cikin tashin hankali. Wa tash'aru bi udamil amana, tana ganin cewa ba ta da amana, ƙarshen ta idan ya zo zai sake ta. Wata ma kafin ya zo gidan ta gama haɗa kaya, dan ta san cewa zai wahala bai sake ni ba, ta ayin ya zo gidan nan yau sai ya saka. Ran nan ma fa abin da ne mai bai kai haka ba, da ya zo kawai sai sake. To ne abu mai girma haka, kaga tana cikin tsoro kenan. Duk abin da za ta yi tana cikin tashin hankali, shin za ka so ko ba za ka so ba, zai ma daɗi ko ba zai ma daɗi ba. Malai ce ka ji tsoron Allah, kar ka waye gari kana wa matanka barazana da yawan zaka sake ta, zaka sake ta, zaka sake ta. Wa takhafa an tatakallama, kullun ka ganta cikin tsoro ba ta iya magana, aw ta amala amalan, ko tana jin tsoron ta aikata wani aiki, kullun cikin tsoro, aiki ma ba za ta iya ba. Yakunu bi sababihi yuhaddidu hadhihi talaqi, dan ta san da ta mai kuskure dan kaka ne, sai ya dinga mata barazana, zan sake ki wallahi, zan sake ki wallahi. Dan uwa, in ka sake ta wani zai aure ta. Saki ba aibu ba ne, saki ba shi daga cikin abin da yake aibu. Kai kuma ka zanto mai yawan saki, sai mutane su camfe ka. Ita kuma ta mai zama mai yawan kullun a sake ta, kullun a sake ta, ita ma mutane sai su camfe ta. Da haka nan dan uwa musulmi, saki ba aibu ba ne, sai ya zanto sakin da ba shi da iyaka. Fa ya ayyuha zawj, ya kai wannan mijin, limadha taj'al zawjaka ta'ishu fi qalaqin, me naka da zaka sa matarka ta rinka rayuwa cikin damuwa, wa adami amana, ta rayu tana rayuwa ba ta da amana, ba ta da natsuwa, ba ta da kwanciyar hankali. Limadha taj'alu talaqi, me yasa kake mayar da sake al'ubatan abun wasa ala lisanika akan doron harshenka, wa wasilatan ka mayar da shi wani tsani, takhwifin wajen tsoratar da matanka, wa tahdidin lizawjati maskina wajen ainihin barazana da ainihin tsoratar da matarka, wannan baiwar Allah miskina wanda bata san komai ba, bata ainihin ba ta da wani abin da zai dan kawai an miƙa maka hukunci da ramagarman yin saki a hannunka sai zanto abin barazana. Thumma idza waqa'a talaqu minka, kuma sai ka ga daga baya bayan ka zo ka saka mata sakin, tandamu, sai ka zo kana me, kana nadama. Wata tahassaru, kana nema, wata bahasu, kana binciken amman yaftika, waye zai baka fatawa fi muraji'ati zawjatika laka, wannan matan naka a ce ta dawo bayan ka riga ka kwabza mata saki, kila sakin ya riga ya kare, sai ka rinka magana, ka je wajen waɗansu malamai sai ka yanka saniya ko ka yanka rago ko kai kaza ko kai kaza, wannan saki ukun zai warware, ko kuma a'a ya nemi hanyar da zai bi na barazana, kila sanda ka sake ta kana cikin fushi ne, da haka nan wannan sakin babu. Duk su gama ma barazana da komai da komai, da ya ƙarshe ku ci gaba da zama cikin haram bayan ka riga ka yi barna, baka lallashi zuciyarka ba, baka ainihin ɗaukan makanka ba abin da shari'a ta ce ka ɗauka. Kai ka je ka sake ta bayan shari'a ba ta ce ka sake ta irin wannan halin ba. Wata bahafu anin rukhsa, ka je nan ka faɗi wajen wannan malam huna wa huna, ba ka nan ba ka can, kana neman ina za a samu sauƙi domin wannan auren ya zanto ya samu. Ala, malam ce ka saurara, kunta tashi'u fi hayatil mustaqirra mutma'inna bi rafrafin ala albayti, bayan da farko ka waye gari kana rayuwa mai daɗi mai tsari, yarfrafa ala albayti, kana shiga kana fitowa cikin ainihin as-sa'ada, cikin jin daɗi a cikin gidanka, wa yun'amul aulada, rayuwanka tana cikin rayuwa bi hayatin mustaqirra, rayuwa daidaitatta, rayuwa mai amfani. Limadha ayyuha zawju, me ya same ka kai wannan mijin? Ja'altal ghadabu, ka ɗauki fushi, kai amfani da fushi, kai bari fushi ya tahakkamu fi ka, shi ya maka hukunci wajen watsawa da dargazawa da lalacewa da ainihin daidaita wannan gidan naka da kake zaman cikin jin daɗi. Aina taqwa wallahi, ina tsoron Allah da zaka bari fushi ya saka kai barna? Limadha la tahkuma aqlika, me yasa ba za ka yi amfani da hankalinka ba? Menene al'aqalu? Fassaran al'aqalu semantically a larabci fi ilmin ma'ani, in an ce hankali ana nufin ainihin wata igiya mai ƙarfi wanda take ɗaure maka duk wani abin da ya zo, mummuna ne ta ɗaure shi ta ajiye shi gefe, kyakkyawa ne ta ɗaure shi ta baka daman iko ka aiki da shi. Shi ake kira suna hankali. An ce wani mai hankali ne, wato wani mai kaifin basira ne, baya saurin ɗaukan ainihin mataki akan duk abin da aka yi masa. Shin zai ɗauka positive ne ko zai ɗauka negative ne? A'a, hankalinsa yana ƙulle da shi, sai ya zauna yayi nazari, yayi tunani, sannan sai waye gari yayi. Shine sai ka ce ai mata ne ba su cika hankali ba, domin da abin da ya zo bakin ta yaɓa take ko kai kuma da abin da ya zo bakin ka sai ka yaɓa ka sake ta, kaga kafi mace kenan rashin hankali. To babu abin da Allah zai ma ba kyauta a bayan ƙasa irin ya masa kyautan hankali. Mai littafin Adabud Dini wa Duniya haka ya kawo babin farko da ya buɗe, ya buɗe babu ne akan al'aqalu, hankali.
Da haka nan kai ƙoƙari ka nemi hankalin nan. Hankalin nan ana nemo shi, ana zuwa ai karatu don mutum ya zanto mai hankali. Akwai ababen da ake karanta sai ka waye gari kana da ƙarfin hankali, hankalinka yana da nagarta, baka yin barna da wannan hankalin. Allah madaukin sarki mana jagora. Malam ya ce wala taj'al lish-shaytani nasiban, kar ka ba shaydan dama ya ribici wani dama ma'aka a tare da kai. Limadha as'ata istamala hadhihi al-haqq, me yasa ka waye gari kai abusing wannan aikin wanda yake gaskiya ne? Sakin nan babu laifi, amma me yasa kake abusing har ka waye gari kai abusing sakin nan? Alladhi ja'alahu ash-shar'u bi yadi az-zawj, wanda Allah madaukin sarki ya dora ma a hannunka, tastamalahu inda darura, shari'a ta ce kai da shi ne inda ya zama dole dole, inda darura, inda ya zama dole dole shine shari'a ta ce kai amfani da shi. Nukiliya, nukiliya, an yarda mutum ya mallaki nukiliya ko? Amma an yarda mutum ya amfani da nukiliya sai in ya zama mai to saki nukiliya ne. Ba yarda kai amfani da saki ba sai wajen da ya zanto la muhala, ya zama dole kawai, ba mafita, sai an yi amfani da shi za a samu maslaha, za a samu aljanna, sannan sai ka amfani da nukiliya saki. Amma mu haka muke yi? Cuku cuku kaɗan ya sake ta, cuku cuku kaɗan ya sake ta, ba daɗe ba ya sake ta. Wayan da hulula asbabit talaki, malai ce sai lokacin fa da shika-shikai da martabobi da ƙa'idoji da dokoki na saki suka cika sannan ake yin saki. Kar ka ce za ka sake ta wai dan kai mata gargade dan ta dawo cikin hayyacinta. Dan uwa, so uku ake saki ba. Sai ka sake ta dan ta dawo cikin hayyacinta, ba ta dawo ba, ko ta dawo cikin hayyacin sai ta dawo gidanka, sai ta ƙara yin ba daidai ba, sai ka ƙara sakinta dan ta dawo cikin hayyacinta, ta dawo cikin hayyacinta, ta dawo gidanka, sai ta ƙara yin ba daidai ba, sai ya ƙara sakinta, sai ta tafi, ta dawo cikin hayyacinta kenan. Ya kake wasa da sake, dan uwa musulmi? Mala ya ce wa man tara'if, barin koro maka waɗansu ainihin ɓangare, ba'adar rijal, waɗansu mazaje. Wanne ne wayannan? Alladhina ala lisanihim talaq, wanda su saki ya aure bakin su, cuku cuku kadan yayi saki. Hadhihi al-hikama ne ce bari makaranta maka wani labari, wani hika. Qala rajulun rashid fi ba'da hadithi, wani mutum ya zo yake ba da ainihin sarki Rashid, yake ba sarki Rashid labarin halinsa. Yace ballagani ya amiral mu'minin anna rajulan, labari ya ishe ni wani mutum min al-arab, daga cikin mazaje, dallaqa fi yawmin khamsa niswatan, a rana ɗaya suke mata biyar. Abin mamaki ko? To ai ba mu kai ƙarshen kissan ba, da ka jira mun kai ƙarshen kissan da ka gani. A rana ɗaya khamsa niswatin, ya saki mata guda biyar. Kale ya ce inna ma yajuzu malikur rajulu ala arba, ya ce ah to namiji fa mata huɗu kawai aka ce yake da ikon ya aura. Fa kaifa tsallaka khamsan, ta yaya aka yi saki mata guda biyar? Kala ya ce kana rajulun arba niswa, yana da mata guda huɗu. Fa dakhala alaihinna yawman, wata ran sai shiga wajen su, wajadahunna, sai same su mutalahayatan mutanazi'atan, suna fada, suna tada jijiyoyin wuya, suna bugun juna, suna dambe a cikin gidan nasu. Wa kana shanziran ai sayyi'ul khulqi, shi ko mutum ne wanda yake shanzira, mai mugun hali, mutum ne mutumin banza, bai da hali kyakkyawa. Fa kala sai ce ila mata hadan niza, wannan jayar da wannan rikicin da ya a gidana kuke zuwa kuna rikici kuna ja, ma ikhalu hadha al-amru illa min qabl. Sai ɗaya ta wayo ta ce duk wannan fitar da ka gani, wannan bala'i da ka gani yana faruwa a cikin gida, kai ka ja shi, kai ka ja shi, min qabl, daga wajenka ne. Yuqalu zalika li imra'atin minhunna, ɗaya daga cikin mata ta faɗa mai haka, sai ya ce mata idhabi fa anta dalikatan, to je na sake ki. Fa qala lahu sahibatu, sai ɗayar ta ce mashi ajjalta alaiha bi talaq, kai gaggawa da ka sake ta. Walau addabtaha, da za ka zauna kai mata ladabi ne abin da ta faɗa, kai mata ladabi, ka nuna mata abin da ya kamata, da ya bi bi ghairi zalika, ba haka ba, lakunta hakiman, da ka zanto wanda kafi kowa hikima. Fa gala sai ya ce wa anta aidan dalika, ke ma na sake ki. Uban yan saki, shi ba shi da aiki sai saki ko. Fa qala thalitha, sai ta hukunta ce mishi kabbaha Allah, kai ko Allah wadaranka da wannan abu, baka da aiki sai saki. Fa wallahi na rantse da Allah, laqad kana ta ilayka mustasinina, to wa'annan biyun da ka sasa sun fi son ka, sun fi ƙaunar ka, sun fi kyautata maka. Wa alayka mufaddalataini, wallahi su ne suka fi zama mafi ainihin daraja da martaba, su suka fi kulawa da kai, suke yin haƙuri da kai sosai. Fa qala sai ce wa anti ayyata hal mu'addada, ya ke wannan mai tsaketare haddan ayadi hima dalikatan aidan, ke ma da kike kira wai a dawo da su ko a kyautata musu ko a kaza, ke ma je kina sake ki. Faƙalar lahu rabi'a, sauran guda na yanzu sauran da uban yan saki. Faƙalar lahu rabi'a, sai wurin ta ce wa fiha ana anashin shadidatan, Ta ce a ni kam ai ni na shiga uku na lalace. Ita abin da ta ce kenan, ta ce a ni na shiga uku na lalace, ni ke cikin tsanani. Da ƙasa da ruka an tu'addibu, yanzu zuciyarka yayi nauyi da har ka kasa wayan gari ka ainihin ladabtar nisa uku mata hanka illa bai talaki sai da saki, kai ba za ka iya zauna kai masa wani ladabi sai da saki. Fa qala, sai ya ce wa anti dalaqatun ayrin, ke ma je kina saki ki. Wa kana zalika bi musmi'i jaratin lahu, a lokacin akwai baiwarsa tana tsaye tana kallon abin da ke fara. Fa ashrafat alaihi, sai ta ce mashi ranka shi daɗi, haba ranka shi daɗi, me yasa ne ka? Wa qad sami'at kalamuhu, ta ji maganarsa. Fa qalat, ta ce wallahi na rantsa da Allah, ma shahidda al-arabu alayka wa ala qaumika bid-du'fi, wallahi Laraba ba su taba samun mutumin da yake da rauni ba, wanda ba shi da ƙarfin zuciya yake da raunin zuciya irin ka a cikin Laraba, illa ma balahu minkum wajuduhu fikum, sai dai ainihin a cikin ku, a cikin ainihin ɗabi'a irin naka. Wallahi Laraba su taɓa samun mutumin da yake ba kai ba balarabi ba ne ba, ba ka da ƙarfin zuciya irin na Laraba. Ta faɗa mai maganganu, an gane? Abita illa talaqa nisa'ika fi sa'atin wahida, baka da wani gwarzanta, baka da wani ainihin zama namiji sai dai sakin matanka a cikin awa ɗaya ka saki matanka gaba ɗaya guda huɗu. Kala ya ce wa anti aidan ayyata halmuniba almutakallifa dalikatun, ke ma da kika baiwa da ki har iya zuwa ki man magana, ki man magana, ki faɗa abin da zaki faɗa, anti dalikatun na sake ki, in ajaza zaujiki, idan auren ki ya halatta a wajena to na sake ki. Tun kafin ya aure ta ya sake ta, shari'a yana da dama haka, malami sun tattauna. Sai ka aure ta, eh na ji zan aure ta, tunda dai ka ce in aure ta, ni kuma bana son saba ma, amma bayan an daura auren na sake ta. Na yayi.
Tun kafin ma a gabatar da shi aka saki. To ba za a auren ba shi ke auren.
Na shikenan babu sakin, amma ana ɗaura auren an yi sakin, ana ɗaura auren an yi sakin. To ita ma shine ta ce mishi idan ya ce mata in dai ya halatta ni in aure ki, kuma ya halatta tunda baiwa ce, sai haka ne in ya halatta in aure ki na sake ki.
Nan ba zai zama mijinta ya yarda ba in ajaza zaujuki.
Na baiwar
Kamar nan wajen da ya kawo in ajaza zaujuki.
in ajaza, in ya halatta ni in aure ki, in ajaza, in ajaza zawwajiki, in ya halatta in aure ki.
Zaujuki. Nan namu ya kawo kamar
Ba wasali, shi yasa ya bar shi ba wasalin. In ya halatta ni in aure ki to na sake ki.
tun kafin a ɗaura.
Fajabahu min dakhilil baiti, sai ta amsa mai tun cikin gida, hayya tace ya daidai, kada ajasta, kada ajasta, dama ya halatta, dama ya halatta ka aure ni, ko bai halatta ba, ya halatta, da haka nan kaga ta su kenan. Fa ayyuha zawju, ya kai miji al'aqil mai hankali, eh fasl lisanaka, kiyaye harshenka, min alhalafi bi talaqi, da yawan rantsuwa akan saki. Wala tazunna anna tahlili bi talaqi, kar ka taba ɗaukan cewa barazana da saki wasilatin wani hanya ne litabibul mar'a, wajen gyara mata, au ilaji nusuzaha, ko kuma ainihin gyara matsalolin su, lianna hadha sulukun yunafi al mu'ashara bil ma'ruf. Wannan ɗabi'ar, wannan halin naka baya tabbatar da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a da zamantakewa kyakkyawa a cikin gida, hatta wa in kana ala sabilil mizah, har idan ka yi shi ne ta hanyar ainihin barazana, la yasuhu, ko ta hanyar zolaya, la yasuhu, baya halatta. Ka ce kana matanka barazana ne da zaka sake ta ta hanyar ainihin wato irin dan almizah, shine ta hanyar ainihin irin ana wasan nan, an gane ko, irin a kawai ana dan irin wasan nan ne raha raha, la yasuhu, baya halatta. Fa kada za jamhurul fuqaha, da yawan malami sun tafi ila cewa anna talaq ila hazila yaqau, wasa da saki, wai kai barazana, bar kai mata barazana kanan tara mata hankali da maganar saki, la yasluhu, baya zama, baya halatta, la yajuz, baya halatta. Idan kai kawai ya kawo sakin ya tabbata. Me yasa? Lima sabata an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sun yake cewa thalasa jaddahunna jiddan, ababe guda uku ana tabbatar da su tabbatarwa, wa zalahunna jaddan, annikahu wa talaqi wa raj'i. Ma yanzu Allah sai yake cewa barazana da su, ko wasa da su, ko warge da su, yana tabbatar da su. Na farko annika, aure, annika, aure. Amma na ga mutane suna ta ƙoƙarin rashin fahimtar wannan matsalar. Kawai shikenan ni da Malam Yusuf muna tsaye ana magana, sai ga wata ainihin ɗaliba ta zo ana magana, sai Malam Yusuf ke cewa lalle ku akar maka lawo, wannan yarinyar ina son ta ƙwarai da gaske, da zan samu a bani ita aure da shikenan ya kare. Kawai sai cewa Malam Yusuf kawo sadaki na aura ma ita, ni uban waye da zan ɗaura mata aure, ni waliyinta ne?
Shikenan sai a ce waya aure ya ɗauru, waya aure ya ɗauru. Aure bai ɗauru ba, aure bai ɗauru ba. Da dai ɗiya ce ta ciki na, lalle wannan ɗiyar naka ina son ta, kaza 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 kaza, ce to ai babu wani matsala Malam Yusuf, na baka, shikenan ta ɗauru.
Malam, shi yasa kake mun haka.
Shi yasa
Kika yi mun haka ne.
Ai malama, mutane ba su wannan hukunci yanzu sosai ba. Inda matan suka yi yawa na an dinga ba da aure ke.
Wanne?
A yanzu.
Wanne ciki?
Wannan.
Na ɗiyata ce ta ciki na?
Eh, ko wanda kake da wakilcin ta ba.
Da ko wanda nake da wakilcinta? Shari'a ya bayar da ya baka, shikenan an gama magana. Amma wanda baka da wakilcin, baka da komai, haka nan haduwan kan titi kawai sai a ce an daura aure, wai aure ya dauru, bai dauru ba.
Shi malam Yusuf abin da yake cewa ba mutane sun san hukuncin da suke
Da suna sun san hukuncin da sun dinga yi.
Da za su rinka
Da sun riƙa bayarwa.
Da sun aurar da 'ya'yan da yawa.
Ko da mata sun yi yawa.
Ko da wasa mutum zo a bashi. Ko da wasa.
Shi yasa
Ko bashi a bashi ya biya sadaki duka.
wa talaqi, mala ya ce da saki, wa talaqi da saki. Kar kai barazana, a wai ana magana ne yanzu ni da ke ne misali, mun zo sai muna fada, sai muna matar ka ce fa kuna magana, sai kana kwatance mun zo muna fada kaza da kaza da kaza kawai kaza, sai rai na ya baci, sai na ce wance kika ce na'am, sai na ce na sake ki. Ka sake ta, ba ka kalli fuskar ta ba ka ce mata ka sake ta. To amma sai na ji waɗansu malami sun bayar da wata fatawa mai zafi, duk da ya zo ya janye. Wai dan fim ne, ana fim, ga matarsa na fim, matarsa tana gida, sai ya kalli matarsa na fim, sai ya rubuta takarda, sai ya ce na sake ki, wai matarsa ta gida ta saka. A ina zaka saka mata matarsa dan uwa? Ya zo ya janye yayi.
Ko kuma wancan da ya iyali ai na sake ta.
A nan wani malami suka ce ai za ka yi specifying wace ka saka ciki, kila su uku ne, wacce yake tambaya, kai kuma baka fahimci wacce yake tambaya ba, yana tambayan kandala, kai kuma ainihin wa, kai kuma ba kandala ka saka ba, to ya iyalin ne ce ai na sake ta. Subhanallahi, kandalan kuma a'a ba fa kandala na saka ba, ɗayan na saka. An gane? Malam ya ce war raji'i da dawowa. Shikenan yanzu dai duk ba wannan matsalar shine kuke yi, to shikenan na dawo da ita, shikenan ta dawo. Aka zana magana, aka ji magana, ya ce ku tafi da ita mana, ni ba na gaya muku na suke ta. A ce sanda kake magana ka ce ka dawo da ita. Mala ya ce inna zawjal muslim, shi miji musulmi, alladhi yattaqi rabbahu, wanda yake jin tsoron Allah, wa yakhshahu, yake jin tsoron Allah, yambagi ya zama wajibi an yakuna za qalban rafiq, ya kamata ya zanto yana da lausassar zuciya, kada ya zanto yana da busasshiyar zuciya, abu kadan ya ce ya saki matarsa. Wa adifatan, kuma ya waye gari adifatan jiyashatan, ya wayi gari yana da zuciya ce wanda take da ainihin wato take da ainihin tausaya ma waɗansu. Kana tausaya ma wannan, in na sake ta za ta iya shiga damuwa, ba tausayan ba kenan. To in na sake ta to mene kenan kuma? Ta koma ta fara daga ina? Tana da lausasa, tana da tausaya. Wa yasta'malu al-hikma, da haka sai riƙa amfani da hikima fi waqtil ghadab, duk sanda ya fushi. Wa yanzuru fi awaqib al-umur, sai riƙa duba cewa menene ƙarshen lamarin idan na aikata, qabala an ya'udda asabi an nadama, kafin ya jefa hannunsa a cikin yatsa ta nadama, sai yayi nazari tukuna, sai yayi tunani. Malai cewa kamun talaqi mawjudatun, hukuncen hukuncen aure suna nan burjib, an gane ko, mufassilatan fi kutubul fiqh, malami sun yi filla filla da su a cikin littafin fiqh, wa itimaman lil fa'ida, kuma sun faɗi fa'idojin saki da kuma fa'idojin rashin saki. Na ta'arrafu ala ba'd al ahkam at talaq, malai ya ce bari mu yi bayanin waɗansu daga cikin hukuncen hukuncen saki, hatta yakuna lamaru ala basira, har mutum ya waye gare zanto yana ainihin akan sani min amrihi game da lamarin aure. Wala yakfi lil mar'i, baya wadatar da mutum mai aure an ya arifa a hakamun talaki, ya san ainihin hukunce hukuncen saki, sai ya zauna an mai karatu sosai akai. Bal a'a, idza waqa al mar'u fi halati talaqi, idan sai kaga mutum, afwan, malaki cewa wala yakfi lil mar'i, sai ga mutum ya ki mai da hankali an ya arifa a hakamun talaqi, ya san hukunce hukuncen saki. Bal a'a, idza waqa al mar'u, sai idan mutum ya fada fi halati talaqi, lokacin da ya saki matan shi, lokacin da ga yana zazzare ido, yana neman ina ne za a zo a karantar da shi abin da ya shafarkar saki ko, labudda lahu min ar-ruju' li ahli al-ilm, to dole ka ne ka koma zuwa ga mabuta ilimi, ka je kai karatu abin da ya shafarkar saki. Al-mu'tabirina, malaman gaskiya ba malaman da suka yi karatun larabci ba ka ɗauka malaman addini. Kawai sai ku je ko wai malam wani, a ina ya zama malam wani? Wallahi sai yayi karatu zai zama malam wani, dan ya je yayi karatun larabci ba malami ba ne. Amma duk ba haka ake ɗauka ba. Shi kai Dakta ne fa, ami masters gare shi fa, ami a larabci. Shi kenan yanzu wanda ya je masters a French sai mu ce mashi malamin addini? Wanda ya je masters a Hausa sai mu ce mashi malamin addini? Dan ya je masters a Arabic shi kenan sai ya zama malami?
A in yayi karatun addini, mun san yayi karatun addini, ko da ba shi da masters, ko da ba shi da digiri, ko da ba farfesa ba ne, ko da ba dakta ba ne, inda yayi karatun addini malami ne shi, malami ne shi. Malami ce hatta yatimma ta'arrufu ala al-lafz, mutum dole ne ya karatu abin da ya shafa saki kafin sakin ya faru, don ya fahimci lafazojin da in an yi amfani da su cewa saki ya tabbata. Kai da malamai suka ce waniyatul mutallaqa wa halatahu, dole ne mutum ya san lafazin saki, dole ne mutum ya san ya ake yin niyya sakin ya samu, wa halatuhu kuma a wani hali ne sakin yake faruwa, waqta iqa'i talaqi kuma yaushe ne ya kamata a yi sakin, wa hal dallaka qabla dalika am la, shin yayi sakin ko bai yi saki ba. Wayannan ababen ya zama wajibi mutum ya san su, ya fahimce su kafin ya waye gare ya aure. Ya qa'u talaqu ghaliban fi halatil ghadabi, mafiya yawan saki yana faruwa ne mutum yayi cikin me, cikin fushi. Wal ghadabu, shi ko fushi, yanqasimu ila thalathati aqsam, fushi shi ko ya kasu kashi uku ne. Na farko ma yazilu al, wanda idan kai fushin har yana kawar da hankalinka, fala yash'uru sahibuhu bima qala, har mai hankalin da ya faɗi wannan maganar bai san me ya faɗa ba. Wa hadha la yaqau talaqahu bila niza'in, wannan babu jayayya idan mutum ya saki a wannan lokacin babu sakin. Igathatul lahafani fi talaqil ghadabani, in ji ainihin malam Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Na biyu ma ya ƙona fi mubadi'ihi, shine mutum ya wayi gare yayi sakin a farko farkon da ya fara yin fushin, baya la yamna sahibuhu min tasawurin, wannan fushin baya hana mai shi sanin abin da yake faruwa, ma ya kula abin da ya faɗa. Fa hada irin wannan fushin ya qau talaq, in saki ya faru ya faru a farkon fushin ne ya sake ta, a lokacin yana nan cikin hayyacinsa. Asalis na uku, an yastahkama wa yashtadda bihi fala yazalu aqluhu bil kulliya. Malam ya ce an yastahkama, yayi hukunci, wa yashtaddu bihi, ya tsaya akan wannan hukuncin, fala yazalu aqluhu bil kulliya, hankalinsa ya tafi amma ba gaba ɗaya ba. An gane ko? Walakin yahulu bainahu wa bain niyyati, sai dai fushin nasa ya raba shi da niyyarsa, a cikin ransa bai niyyar ya sakin ba, amma fushin ya sa shi niyya, wato baina baina kenan, ya san abin da yake faɗi amma kuma menene abin ya bata mai rai har ya waye gare ya faɗi magana, bayan su yanda ma alama farrada minhu, har ya nadama bayan ainihin abin da ya aikata, idza zala, idan wannan abin ya wuce. Fa hada muhallin nazar, malam ya ce nan wannan malamai sun tattauna akan sa, wa adamul wuqu', wadansu malamai sun ce sakin biyu ba fi hadhihi halata, a wannan halin kawayyan muttajihan, sun kafa dalili mai ƙarfi. Malam ce ka je ka duba littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ko kuma ka duba ainihin menene a Ighathatul Lahfan fi Talaqil Galabani na wannan ne shi malamin. Wa yamkinu tafsil halata thalatha, malam ya ce dole ne a waye gari a tattauna ga da wannan ainihin wato halin na uku a wanda ya shafarkar ainihin wato saki. Kwana nan ba mu yi awa da yawa, minti 40 muka yi da bakwai. Mu kwana a nan ba komai? Mu kwana nan ba komai? To bari mu yi misalin. Mala ya ce mana mithlu misali, insanin mutum ne ya dare ma ya ƙolo, ya san abin da yake faɗi, wa yu'ayyihi, yana iya faɗin ainihin, yana iya bambance abin da yake faɗi, wa ya dare annahu yakhatubu imratahu, lalle ya san da matar shi yake magana, wa ya dare annahu yutalliquha, kuma ya san matar shi yake saki, lakin al-ghadabu, sai dai sakin nan yatturu alaihi ka annahu yaghsibuhu ghasban, sai dai wannan sakin ya lulluɓe masa ainihin ƙwaƙwalwa har ya waye gari ya bashi ainihin menene, ya bashi wani dama da bacin ran da an yi tsallaka ya sake ta. Fa hadha fihi khilafun, malai ce a cikin wannan akwai saɓani baina ahlil ilmi, wajen malamin ilimi. Fa minhum man qala, akwai daga cikin su wanda ya ce inna talaqahu yaqau, ya sake ta saki yayi, li'annahu qasdan sahihan, dan yana da niyya lafiya, wa huwa yash'uru bima yaqulu, kuma ya san me yake faɗi, wa yash'uru bil mar'ati allati awqa alaiha talaqi, kuma ya san matan da ya saka, fala udhra bihi, wannan babu uzuri, sa mata saki kawai ta tafi. Wa minhum, akwai wanda man qala, wanda ya ce innahu la talaqa alaihi, a a babu saki, li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, da yamma san Allah ya ce la talaqa wala itaqa fi ighlaqin, babu saki, babu ainihin magartan kyauta ga mutumin da baya cikin hayyacinsa. An gani? Qala Ibn al-Qayyim, qala shaykhana, malamin mu yake faɗa, inji Ibn al-Qayyim. Waye malamin nasu?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah ko? Yace wa haqiqatul ighlaq, abin da ake nufi da ighlaqi, yaghluqu ala ar-rajul qalbuhu, shine wanda zuciyarsa ta rufe bai ma san me yake faɗi ba, shi ake nufi. Shine manzo Allah ya ce fi ighlaqin, idan zuciyarsa ta bushe ya zanto baya cikin hayyacinsa, to babu saki. Fala yaqsidu al-kalam, ba ana nufin magana ba ne, aw la ya'lamu bihi, ko kuma a bai san me yake faɗi ba. Ka anna inghlaqa alaihi qasduhu wa iradatuhu. Mayan Ibn Taymiyyah yake cewa abin da ake mai da ighlaq shine niyyarsa da kuma manufarsa, ba shi da niyyar, ba shi da manufar, da haka nan wannan saki bai ba. Hal tashridu niyyatu fi talaqi, sabon karatu kenan, mun zo sai mu tashi a nan.
Shin an sanya sharaɗi cewa sai mutum ya yi niyya sannan saki zai yiwu?
Kuma za a gane wannan mutum bai yi niyyar ba ya Da za a iya gane a gane bai yi niyyar ba ya riga ya faɗa.
Na'am? Shine ya dawo cikin hayyacinsa za a riƙa magana ya ce wallahi ni ban ma san na faɗa ba.
Kuma yana pretending ne ko Kila kuma yana pretending ne ba kila ba san
Na'am? Wannan kuma babu ruwanku. Wannan babu ruwanku. Wannan babu ruwanku da shi. Yau nawa ga wata? Masha Allah. Ramadan kenan kake magana.
Nasin kuma ina ya nasi nawa ne?
Ku ne na.